Alo.
Yawa, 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 halo.
Ha?
Ah, ina mai wayar?
Mai wayar ya mutu.
Eh?
Kuma mahaifina ne.
Ya mutu?
Ni ne na gaje shi akan dukkan harkar da yake yi.
A kaga, da Allah, da Allah, Allah, idan kuna tare da shi ka gaya masa ɗan Ladi ne yake son zai magana shi, dan Allah.
Kwarai kwa ya mutu. Kuma ni ɗansa ne. Na gaje shi a bisa abin da yake aikatawa.
To kaga, aiki ya muni, ya sa min laya a jikina. Tunda kai ɗansa ne, ai ya bar malakanin nan. Da Allah zan zo, dan Allah dan Annabi, so nake a cire min ita, ta dame ni wallahi. Wallahi ta daman, ta hana ni sukuni.
Wannan zancen naku ne, kuma ya mutu da zancen ku.
Eh?
Ni ban san yadda ake haɗa wannan lakanin ba, ballantana na iya warware shi.
Ban gane abin.
Ban san yadda ake haɗa shi ba, ballantana kuma na warware shi.
Da Allah, dan Allah, kaga, da Allah karmi haka da kai.
Kaga, kada ka ɓata min lokaci, ina gabatar da ayyukana.
Da Allah a a
Kurr ra a.
Jin sayin da zan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu wannan mutumin ya mutu. To wannan abun ina ganin ni ba bana jin ta ba. Ko asibiti zan ci. Ƙarin ce asibiti.
To malam, gani.
To dama a gaskiya tsakani da Allah na kirawo ka ne saboda nasiha da zan yi maka, saboda ta'aziri da nake so zan yi maka, ni ma zan yi wa kaina. Amma ban kirawo ka saboda tozalta ko cin mutunci ko nuna baka isa ba, ko kuma dan kana kan wata mummunan hanya ni ina kan shirya ba. Ba wannan ce ta sani kiranka. Irin tafarkin da mahaifinka yi ba tafarki ne wanda yake na daidai ba. Bokanci ba hanya ce ta shirya ba, hanya ce wacce ake yin faɗa da Allah, hanya ce wacce ake yin faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanya ce wacce ake yin faɗa da addinin musulunci. Inda musulunci yayi kwata-kwata bokanci bai wannan wajen ba, domin inda ya fi haɗari, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babil Haruta wa Maruta. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Baqara yana ambata mana cewa Annabi Sulaiman bai kafirta ba, shaidanu ne suka kafirta, yu'allimuna an-nasa sihira, suna koya mutane sihiri. To tsakani da Allah, abin da kake aikatawa ko kuke aikatawa ko mi irin sana'a kai ke aikatawa na sihiri ko dabu, to ya ci karo da aya Alqur'ani. Mutlaƙan kafirci, mutlaƙan kafirci, kuma babu abin da za a samu a duniya ya zama ya biya buƙatar a rasa imani, babu shi. Sannan ma kuma a cikin sana'a irin wannan taku, ina ci gaba yake a cikinta, kuma wace duniya ake samu?
A wace duniya ce ka ga cewa ga wani boka ya wuce gaba a cikin sha'anin mutane? Babu. In ka kula, irin sutura da take cikinka ai ba irin sutura ce ta dukkanin mutane ba ma ga baki ɗaya. To ni da abin da nake gani, ka karɓi wannan nasiha ta, ka dawo kan hanya. Da abin da ka yi a baya, afallahu amma salafa, Allah Ubangiji ba zai shaurare shi ba. Da ka yau in ka ce ka tuba, Ubangiji zai wanke maka duk wani zunubinka, abin da ka aikata a baya, kuma haka zai fiye maka kyau. Wannan shine abin da isa na sa a kiranka, idan Allah ya sa ka ji abin da na gaya maka.
To na ji, ina nan akan bakana, sai dai ko in nan gaba ina da rabon shiriya.
Amma yanzu sai na cimma muradaina.
Ba abin da yake tayar min da hankali, yake ɗaga min hankali na irin a hannuna da naje aka tsaga min, aka sa min laya a ciki, wanda ita wannan layar ita ce nake amfani da ita wajen kowace mace na kula, sai kaga ta biye mini. To alga ta malam, tashin hankalin da zan faɗa in mutu in je gaban mahalicci na da wannan layar akan wannan manufar, in je gaban mahalicci na da wannan layar a jikina, bayan na san cewar zuwa wajen bokaye da yin imani da su, matuƙar mutum ya mutu akan haka ba tare da ya tuba ba, layi ne ɗauka wanda ba zai gama aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Malam, hankali na tashe yake, ba na so tadda mahalicci na da wannan layar a jikina, gashi na je wajen bokan nan ma an ce mun ya mutu.
Kai da ka don Allah. Yaya mutum yake yin tufka da warware haka? Siye fa kai da ka siya ka biya, aka tambaye ka la'ada, ka sake cire la'ada ka bayar. Ko magana ta kare. Kai fa ba jahili ba ne. Da karatunka haka kurum ka tafi ka je ka san matsayin zuwa gurin boka. Kana gaya mutane fa baka yarda da jagorancin da Allah yake maka ba, da kiyayewa da tsarewar da yake maka, bari ka je wurin wani ya tsare ka. Ka kuma je wai da hankalinka a tsaga, a tsaga, a tsagi naman jikinka a sama, saboda kawai biyan bukatarka, kawai saboda ka biya buƙatar ranka, bari ka je ka yi fito na fito da Allah ta'ala. To wallahi ni da ka zo gurina ba abin da zan iya maka. Ni ma tsakanina da Allah bawa ne da ubangijinsa, shi ne ubangijina, ni bawansa ne. Nan ko kai ka je ka canza Allah da wani. Gware ku wanda ya je gurin boka, ai ka ce kiyaye wanda yake maka ba taka bace, kuma ka je har ma ka aka tsaga nan hannunka aka sa maka wani abu da zai fi baka dama, da zai fi baka sa'a ba Allah ba. Kuma wace irin sa'a ake nema? Wanda za a saba Allah a lalata 'ya'yan mutane, ita fa kake nema. Idan baka da 'ya, baka da 'yar ɗan uwa, idan baka da 'yar ɗan uwa, baka da kanwa, idan baka da ɗan uwa a dangin ku ba 'ya mace, zaka so a mata abin da kake koso kai ka samu dawwamamme na har abada. To an baka ID card, an baka shaida da certificate gurin Allah, zaka je ga nan a fito ma da shi, eh, sunanka mai azani. Irin abin da ya faru a jahiliya. Duk da haka Allah rahmanu ne, duk da haka Allah rahimu ne. Ni ba na iya shiga tsakanin mutum da Allah, wato bawa da ubangijinsa ba na iya shiga. Allah shi samar da ni, shi san yadda zai da ni, haka kai, haka duk wanda ka gani a doron ƙasa. Don haka in ka tuba gare shi, Allah gafurur rahimin ne, zai iya gafarta ma, amma ba abin da zan maka wallahi. Har ma ka je a tsaga nan saboda kawai ka je ka fito na fito da Allah.
Matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Ina son na je wajen ɗan Ladi.
Ba na hana ki zuwa wurin ɗan Ladi ba? Ba na ce ki rabu da ɗan Ladi ba?
Umma ki yi haƙuri, ki gafarce ni. Ki min afuwa na je na ga ɗan Ladi. Ina da maganar da nake so na furta masa a cikin zuciyata. Umma kai ki manta saura 'yan awanni na bar duniya. Ki banna na je na furta masa abin da ke cikin zuciyata ko zan samu sauƙi a raina.
Kenan. Na baki wannan dama. Ki je ki furta masa abin da yake cikin zuciyarki. Ko za ki samu salama. Allah ya tsare.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Wallahi ɗan Ladi ba kai saka gujewa ƙaddara ta ba. Saboda ƙaddara ta haɗe take da taka.
Bari in gaya miki. Ke ma baki isa ki guje wa tawa kaddara ba, domin kaddara ta taki ce. Kamar yadda yake faɗar kaddara ki tawa ce. Kuma ke baki isa ki rayu babu ni ba, ina gaya miki.
To tun da har mun fahimci haka, mun gane cewa dukkan mu ƙaddarar juna ne. Kawai abin da ya fi mu je mu samu malamin nan, wanda shi ya zo ya gaya mana wannan saƙon mutuwan ya sa rayuwar mu cikin tashin hankali da barazana. Kawai mu je mu same shi. Duk ma abin da zai faru kawai ya faru, duk abin da zai ce mana kawai ya ce mana.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Zamani ya kai mutukar lalacewa.
Zina tana nema ta zama wata abar alfahari a tsakanin al'umma. Ƙarya ta zama abar tunƙaho a bakunan mutane. Ya Allah, ya Allah, ha'inci ya bayyana a cikin zukatan mutane. Allah ka tsere da ni daga cikin wannan musiba. Allah ina roƙonka don sunayenka waɗanda muka sani da wanda kai kaɗai ka bawa kanka sani. Ya Allah ka kuɓutar da mu daga wannan mummunan zamani. Allah ka tsere da imaninmu. Allah ka tsere da imanin. Ya Allah, wannan musibu da suke yawo a cikin duniya, zubar da jini ba wani abu ba ne a idanun bayan Allah. Ya Allah mun tuba gare ka. Allah kar kai fushi da mu. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, la tu'akhizna bima fa'alna, la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ya rabbana taqabbal du'a'ana. Allahumma taqabbal du'a'ana.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Gaskiya ne malam, irin wannan mafarkin da ta yi, ni ma irin shi na yi.
To alhamdulillah, wannan shine dai mafarkin da kika yi. To dukkanin ku tara hankalinku guri guda kuma kwantar da hankalinku. Babu wani mahaluki a duniya da ya san ranar da wani zai mutu. Shi wanda zai baka labarin ma bai san ranar da shi karan kansa zai mutu ba ballantana. Don haka wannan sirri ne irin na mafarki, ba wanda ya san ranar da wani zai mutu. Inda akwai wani wanda zai san ranar da zai mutu, da an bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da zai mutu. Amma sai da mutuwar ta zo ya gane tafiya zai. Ina fata an gane. So wannan kenan. Da haka ba mas'ala ba ce. So da haka mutane ma suna zakalkalewa. Shi mafarki idan ka yi shi, to so ake ka rufe shi ma ka daina gaya kowa. Idan mai mara kyau ne ka roki Allah ya tsare ka. Idan mai kyau ne ka roki Allah Ubangiji ya tabbatar ma da shi. Ko in mara kyau ne ka roki Allah ya musanya shi ya zama kyakkyawa. Shi ne kawai. Amma ka ɓoye shi, masarar da aka yi maka sai ta tabbata. Abu na biyu, tambaya ce, shin ke abin da kika faɗa da gaske ne a rayuwar ku ta yau da gobe kuna aikata haka?
Haka ne malam, muna aikatawa a zahiri.
Ɗanladi, da gaske ne wannan abin da ta ambata gaskiya ne kuna aikata a rayuwar ku ta fili?
Algatu malam, babban abin da yake damuna imanin da na yi da boka a baya, wanda har ya sa min laya a jikina. Wannan abu in na cire ranar da zan ganna gaban mahaliccina, wannan al'amari malam hankalina yana tashi. Allah zai iya yafe min?
To Allah ya sauwaƙe. Laya ka kwantar da hankalinka, maganar laya ajiye ta gefe guda. Ba ka tuba ga Allah ba? To babu komai, Allah mai gafara ne, ba abin da zai faru in Allah ya yarda. Ka tuba ga Allah, Allah zai gafarta maka, ba matsala ba ce wannan. Amma abin da ake nuna muku wannan abubuwa da kuka yi, to duk ku koma ga Allah ku tuba. Faɗin rahamar Allah wanda ya san iyakata. Haka Allah ya shimfiɗa rahamarsa a duniya, ya shimfiɗa jin kansa a lahira, wanda sai muminai waɗanda suka yi imani su suke samunta. A ƙarshe ke kin ce inna lillahi. To ku koma ku tuba ga Allah kuma ku yi ƙoƙari ku yi rayuwa irin ta aure. Kar ka sake ji a ranka wannan al'ada za ta dawo zuciyarka. Kar ki sake ji a zuciyarki wannan al'ada za ta dawo zuciyarki. To amma ke ina danginki, baki da wani wanda zai taimake ki a rayuwarki?
Ƙanin mahaifina ne.
Guda ɗaya tak, wanda shi yake ƙoƙarin ya mun komai, shi ma karan kai.
Lahiya shaleleta, me yake faruwa? Wa ya taɓa mini ke?
Hajiya, na zo mai magana ne akan yaya Habib.
Me Habibu ɗin ya miki?
Hajiya, baya kula ni. Kuma ina ta ƙoƙarin yi mishi hidima da ba shi kulawa, amma sai ta ƙoƙarin wulaƙanta ni. A ƙarshe kuma na gano yana soyayya da wata 'yar talakawa ne.
Ke Habibu ɗin? Habibu ha? ‘Yan talakawa? Lalle Habib ya rena ni. Kwantar da hankalinki, shaleleta. Bai isa ba, kuma ba zai isa ba. Bai isa ya wulaƙanta ni a gidan nan ba. Amma Alhaji zai shigo, zan ɗauki mummunan mataki a kan Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam lahiya.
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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku tsugunna. Kai, ku tsugunna. Ku tsugunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, kar ku wulaƙanta mu. Ku yi haƙuri dan Allah.
Ke malama, ki daina haɗa mu da Allah, ko ma meye yarki ta ja miki. Ina ita ina jiya da fadilar mu. Abin da nake so da ku, ku tattara kayan ku ku bar gidan nan. Wannan jan kunne ne. Idan kuka kuskura kuka bari muka dawo muka same ku cikin gidan nan, to duk abin da ya faru kanku ku kuka ja mu kanku. Maza ku tashi ku haɗa kayan ku.
Aka ce ku haɗa kayan.
Hello?
Hello, ranke daɗe.
Wai Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ganin ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙara so.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa don an ga kayan gashi yamma ta yi?
Ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Kin ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja ma malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani, duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatun, domin ilimin da za ku samu zai amfani ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimi shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan, yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masu kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa, duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya maido ka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa. Amin afuwa.
Hajiya
Bari in je in kawo maka.
Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni, ina gajiya, ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune, ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina tashin kunne, suna ƙoƙari. Ina tashin kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku. Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ce wannan jarabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah to yayi kyau.
To mama, ina sa mu a nasara.
Amin.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango sau ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu. Don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango sau ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.